Tun ka je gidan Malam Nasir Kabara, in ka je wajen Shehu Mai Hula, duk manyan malamin da suka wuce, karatun Buhari da Muslim da Muwatta Maliki na gare su. Yaushe wani zai canja ma wannan akida? Makaryatan banza, ba addini ba kuke yi. Sufi ba zai bar Qur'ani ba, ba zai bar hadisi ba, ba zai bar aikin sahabai ba. Ba shi da abin na mafarki mafarkinsa da shi da waliyinsa, amma duk abin da manzan ya kawo, sufaye shi suke yi. Ya zaka zo ka ce wai akwai wani mutum da zai zo da ce kana yaji su, kuma kana goyon sa, kuma kana cewa kai sufi ne? Ya nuna cewa munafiki ne, makaryaci, makiyan Allah ne. Daga goyi bayan sama ka fitar manzan Allah cikin addini kwata kwata. To ka bata Izala, ka bata wani dan Izala ko su ko waye, shi ya shafe ka. Ka duba tsakaninka da addininka, shi na abin da ka duba. Mutum izo ya fito da manzo Allah cikin addinin baki ɗaya, iso shi mutum ba san kowaye shi ba, shi ne zaka goyi bayansa ya fassara ma Qur'ani baki ɗaya. Kaga yanzu yau muka gama imani, tun da aka fara, shekarar mu nawa kenan malam? Shekara nawa kenan? Ko shekara 3 ko shekara 2? Akan imani ake fassara. Menene imani? Abin da Muslim ya yi kenan, bashi da nasa komai. Da ya gama kuma, bayan imani, shin ibadodin da za su bi imani su ma suna da matsayi a wurin Allah kamar imani? Zai karatu zai zo zai nuna maka cewa ibadodin da suke zuwa, sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan suna da alaka da imani. Don ka sa kai su ne sababin ka shiga aljanna. Wannan shine Muslim. Ba kicewa yayi, tabbatar maka yayi abin da yayi. Amma ganin na shaida aka waye gari kamar duniya zai tashi, babu hadisi, babu hadisi, kirkirkir wani munafiki dan iska arne, ban san shi ba. Ita ya zagi malamai, bai ma san Najeriya ba. Wannan zagin da ka yi, billahi lazim shi zagin ya bi ka. Sunayen da ka sa malamai, kwan kulle ka ba gama ba, zam yaki ka da duk.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana, san an dan saurari maganansa, kusan iya abin da nake da tsokaci a ciki ya dan faffaɗe su. Duk da kusan laccar tashi gaba ɗaya, ko in ce karatun nashi da yi, dogon karatu ne, ina ga ya kusan awa 1, na gani kuma na bibiya. To, amma maganganun da nake da tsokaci a kai na farko a ciki shine, alhamdulillahi da muka samu mu matakin wa shahida shahidun min ahliha. Wai suna cewa alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u, gaskiya ita ce wanda maƙiyanka ma, waɗanda ba sa son ka, suka faɗa a kanka, kuma wannan abun ya tabbata gaskiya. To wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Alhamdulillah, mun ji daɗi da ya faɗa, ya ce sufi baya ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya abin da yana aiki da hadisan manzon Allah. A tafi irin gidan su Maulan mu Shehu Mai Hula, za ga ana karantar da hadisan nan, su Muwadda, su Bukhari, su Muslim, gaskiya ne. Gidan irin su Shehu Nasiru Kabara, za a ga ana karantar da waɗannan hadisai, su Muwadda, su Bukhari, su Muslim. Wannan duk gaskiya ne, wallahi wannan gaskiya ne, kuma akai muke, akai muke. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim yana cewa halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Menene addini in ba Alqur'ani ba, in ba sunna da ta inganta ba, ma'ana hadisi ingantacce da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shehu ya ce fatilka dawa'i. Sannan yana faɗa a littafinsa na Ruhul Adab, yana cewa da ya magana akan ɗariƙa, sai ke cewa ɗariƙa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙar mu ta neman yardan Allah ne tsantsa, yawwa, badal fadli war ridwani, falalan Allah tsantsa da yardan Allah tsantsa a cikin ɗariƙar mu. Ɗariƙan nan an kafa ta ne bis sunnati, da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal furqani, da kuma alqur'ani. Aka kafa ɗariƙa, kuma akan haka muke insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ala za darajna, Akan haka muke har abada, akan haka muke burin mu sadu da Allah, tare da imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na Alqur'ani, tare da imani da ingantattu daga cikin sunnoninsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan babu shakka. To amma gurin da malam ya samu ishkali, ya samu rudu a cikin maganansa, sai ya yi zagi wasu 'yan iska wai su zo su ce suna bin wanda ya ce bai yadda da Alkur'ani ba. Wani ɗan ɗariƙa ne ya fito ya ce shi yanzu ɗan ɗariƙa mu'tabari, mu'tabarin ɗan ɗariƙa wanda yake abin lura, ya fito yake cewa shi yanzu bai yadda da Bukhari ba, bai yadda da Muslim ba, ya bi masussuka kuma yana ɗariƙa? A zai rusa ɗariƙansa kenan. Babu wani ɗan ɗariƙan da ya faɗi haka. Ku dai faɗi abin da mutane suke faɗa, ku tsaya a inda mutane suke tsayuwa. Ba kar ka zo za ka yi faɗa, ka ƙirƙiri faɗan, sannan kuma ka zo kana faɗa da abin da kai ka ƙirƙira, ka lizimta mana maganar da ba mu lizimta wa kanmu ba. Maganar da muke yi daban. Maganar da muke yi shine, mu yan ɗariƙa ku ji, shine illan da Wahabiyya ya jawo muku abin da kuke ciki shine runguman komai da in ya zo a cikin hadisi da masa ɗayan biyu, ko runguman abin da bai inganta ba, ko da ya ci karo da Alkur'ani sai ku runguma da sunan wannan abu aka sunna ya koyar muku, ko kuma ya zamana ku dinga runguman abu kuna bashi mummunan fassara. Ta nan ne muke da saɓani da ku mai ƙarfi akan hadisai. Misali, runguman hadisi kamar runguman iya hadisan iyayen manzo Allah. Na ga malanan kana maganan wai ka kawo min wani malami ɗaya da ya faɗa ya ce hadisi ne. Ana ce maka hadisin ya ci karo da Qur'ani, a lokaci ɗaya kana cewa hadisi ne. Hadisin iyayen manzo Allah nan gawu ya ci karo da Qur'ani. Kuma misali, dama cewa ake kai ka kirkira da kanka, an san ɗaukowa kai da wani ga wani waje, amma maimaita shi yau da gobe yana gwada imaninka da abin. To abin da muke challenging kenan, dan me za ka yi imani da cewa iyayen Annabi suna wuta? Wannan abin muke tambayan ka. Dan me kuma za ku zo kuna maimaita wa mutane? In ka yi imani, riƙe imaninka a zuciyanka, amma ya zamana kuna maimaita shi akan mimbari, kuna dole sai kun faɗa, sai kun kaza, kuma ku ce wai ku ba ku kuka faɗa ba, wa ya faɗa? Mutane su suka ɗauko suka karanta wa kansu, ko ku kuka ɗauko kuka karanta musu? Maganan da ake yi kenan.